وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 21 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 3 ga watan 11 shekara ta 2004 miladiya. A yammacin jiya, idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 60 cikin wannan sura mai albarka, Suratul An'am. Yau kuma za mu tashi aya ta 61. Jiya mun tsaya aya ta 60, yau ta 61. Kafin nan, mai tambaya ta farko yana cewa meye matsayin mutumin da ake bin shi bashi na ruwan famfo da wutar lantarki duk bai biya ba? Shin ana iya yi masa sallah bayan ya mutu ko ba za a yi masa sallah ba? Na farko dai ya kamata ka san cewa hukuncin cewa idan mutum ana bin sa bashi kuma ya mutu bai biya ba, ba za a yi masa sallah ba, wannan a farkon musulunci ne. Daga ƙarshe an soke wannan hukunci. Manzon Allah ya kasance a karan fari idan ya tambaya yayin da mutum ya mutu, ya ce: "Hal ala sahibikum dainan aw dainun?" Shin akwai bashi akan dan uwanku? Idan suka ce eh, sai ce: "Sallu ala sahibikum, ku je ku yi masa sallah." To amma daga baya manzon Allah ya ci gaba da yin sallah hatta akan waɗanda ake bin su bashi. Wannan dangane da sallah kenan game da mutum. Sannan kuma batun ana bin shi bashi na ruwa da kuma na wuta bai biya ba, wannan haƙƙi ne akan ƴan uwansa su biya mishi. Waɗanda suke magadansa su ne ya zama wajibi su biya bashi da yake kansa kafin ma su raba gadansa. In kuma bai bar abin da za a biya bashin ba, to su yi karo karo su biya masa, ko a samu wani ɗan uwa musulmi ya biya masa a matsayin sadaka. Domin abin da ya shafi wutar lantarki ko ruwan famfo ba wani abu ba ne ba da wani mutum ke da haƙƙin ya yafe shi kaɗai. Dukiya ce ta ƙasa, ta dukkanin jama'a gaba ɗayansu. Baka da damar da zaka iya tuntubar al'ummar ƙasa cewa sun yafe dukkan bil ɗin da ake bin shi na wuta ko na ruwa. Saboda haka a nan gurin wajibi ne 'yan uwa musulmi su biya mashi, don saboda ya kasance an barrantar da kansa daga tambayarsa wannan bashin a ranar tashin kiyama. Mai tambaya ta biyu yana cewa akwai waɗanda suke da aƙidar cewa a juma'a ta ƙarshe cikin Ramadana tana da wata falala ta musamman, kuma a sakamakon haka har akan yi waɗansu salloli na nafila cikin jam'i, wani lokaci a yi su da rana kamar lokacin azhar ko la'asar, wani lokacin kuma a yi su da daddare kamar lokacin magariba ko isha'i. Shin wannan ya halatta? A wannan baya da matsayi cikin addini, bid'a ce. Na farko ta juma'a ta ƙarshe a cikin watan Ramadan ba ta da bambanci da sauran ranakun juma'a na cikin wata, ko na farko ko na tsakiya. Babu wani dalili a shari'ance, aya ta Alkur'ani ko hadisi ingantacce, da ya nuna fifikon juma'ar ƙarshe a kan sauran ranakun juma'a da ke cikin watan Ramadan. Duk wannan shaci faɗi ne na malamai. Sannan keɓantarta da waɗansu nafulfili da ake yi cikin jam'i, shi ma kuma wannan bid'a ne, baya da asali cikin addini. Abinda ko dama ake kira da suna bid'a, a yi abu da nufin neman kusancin Ubangiji kuma ya zanto baya da asali a cikin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama ingantattu ko kuma ayyukansa. Ba a taɓa yin ba abin a lokacinsa, shi bai yi ba, bai kuma yi umarni da a yi ba. To wannan shine ake kira da suna bid'a. Wannan mai tambayar ya ce na ji an ce cewa Ar-Rashid a matsayin suna daga cikin sunayen Allah bai inganta ba, domin hadisin da ya nuna haka da'ifi ne. Shin haka ne? Ɗaya kenan. Idan kuma haka ne, mutumin da aka sa masa suna Ar-Rashid, tunda hadisin da'ifi ne ba ingantacce ba ne ba, zai iya canja wannan suna a madadin Abdul Rashid, ya canja shi da wani abu daban kamar Abdulrahman, Abdulaziz, Abdulghaffar ko kuwa? Tambaya ta farko, eh, haka ne. Hadisin da ya nuna cewa Ar-Rashidu suna ne daga cikin asma'ullahi husna hadisi ne da'ifi. To tunda haka ne kenan mutum ba zai sanya wa kansa suna Ar-Rashid ko ya sawa ɗansa suna Ar-Rashid, a Abdul Rashid ba kai nake son ce, ba za a sanya wa mutum suna Abdul Rashid ba. Wanda ko aka sa masa suna Abdul Rashid, to yana da dama ya canja da Abdul Aziz, Abdul Rahman, Abdul Ghaffar, Abdul Jabbar.
Ya jingina kansa zuwa dukkan wani suna daga cikin sunayen da suka inganta cikin Alkur'ani ko kuma cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sahihi.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wanda ya ce na ji waɗansu sun ce ka ce ba a rera addu'a ta alkanut, rera ta ɗin nan bid'a ne, haka ne ko ba haka ba ne ba? Eh, haka ne na faɗa. Wato mutum ba zai rera addu'a ta alkanut ba a irin tsarin da yake karanta alqur'ani. Kun san shi alqur'ani lalle an ce ayi taghanni da shi, har manzo Allah ce laysa minna man lam yataghanna bil qur'an, ba ya daga cikin mu duk wanda bai rera alqur'ani ba. Abinda ake nufi da rera alqur'ani, karanta shi a jerance da fitar da harfansa, kowane harafi a fitar da shi daga mafitarsa, a bashi sifa da ta dace da shi. Idan harafi ana masa tafkhim, to mai karatu ya fakhama shi, wato ya kaurara shi. Idan ana masa tarqiq, to lalle mai karatu ya siranta shi wajen karatu, ya bashi irin abin da ya dace da shi, min hamsin wa shiddatin wa rakhawatin wa takririn wa isti'la'in wa istifalin. Dukkan siffa daga cikin siffofi na haruffa da suke sanannu a cikin ilimin tajwidi, mai karatu ya kula da su. To yayin da yake karatu a irin wannan tsari da harshe na larabci, tunda an saukar da alkur'ani ne da larabci, to shine abin da ake kira yayi taganni, rera alkur'ani mai girma. Amma ba zai zo ba yana karanta alkur'ani irin yadda ake karanta labarai a rediyo ko a talabijin. Ya zana alhamdulillahi rabbil alamina arrahmani arrahimi, wannan ba qur'ani ba ne ba. Kalmomin na alkur'ani ne, amma ya karanta su a wani salo wanda ba a yadda a karanta alkur'ani da shi ba, dan bai rera ba. Idan ya zauna alhamdulillahi rabbil alamina arrahmani arrahimi maliki yawmiddini, wannan ko alama bai karanta alkur'ani ba. Dan so ake rera alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ko wani abu makamancin haka. Wannan shine rerawa. To ita kuma addu'a ba za ka rera ta ba, sai dai ka karanta ta yadda take. Ina fata an fahimta. Ba za ka ce ba Allahumma hadina fi man hadait, ana amin, ka rera kenan. Sai da Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait. Ba a rera ta tunda ba alqur'ani bace. Ina jin bayanin ya fito kenan ko? Mutum ne yake da shago na bayar da haya na video cassette, sai a je a bashi kuɗi a karɓi haya dan a je a yi kallo, sannan a dawo masa da shi gwargwadon wani lokaci da aka yi ittifaki. Yin wannan sana'a ya halatta ko bai halatta ba? Eh, idan video cassette din na karatun alkur'ani ne ko hadisi ko tafsiri ko dukkan wani ilimi da za a yada, ilimin da yake da alaka da addini ko wanda yake da alaka da rayuwa, likitanci ne, bincike ne kan wani abu, kan kimiyyar sararin samaniya, kan abin da ya shafi injiniyanci, likitanci da sauran sana'o'i na mutane, idan kaset ɗin ya shafi wannan, babu laifi mutum ya karɓe shi a matsayin haya kuma ya biya kuɗi, kuma idan an gama ya mayarwa da mai shi kayansa, babu laifi a haka. Amma idan kaset ɗin na kaɗe-kaɗe ne da waƙe-waƙe ne da fina-finai waɗanda suka ƙunshi ganin mata a tsirara a cikin hali da bai dace ba, gashin kansu a waje, sun bayyanar da dukkan wurin da ke zama fitina ga ɗa namiji idan ya kalle shi, to irin wannan sana'ar bata halatta ba, haramun ce.
Na'am.
Muna son ƙarin bayani akan wa'azin ya mace, ya halatta mace ta wa'azi ko bai halatta ta wa'azi ba? Dan mun ji waɗansu malamai suna cewa babu kyau mace ta yi wa'azi. Ya halatta mace ta yi wa'azi ga jinsinta, yan uwanta mata. Wato akwai bambanci tsakanin wa'azi da karantarwa. Wa'azi za ta yi wa mata yan uwanta wa'azi, tunda wa'azi na buƙatar ɗaga murya, kuma na buƙatar ɗaukar lokaci tsakanin mai wa'azin da wanda ake yi wa. Ina fata an fahimta. Sannan kuma da dai waɗansu hanyoyi da wa'azi yake banta da su ko ya sha bamban da ilmantarwa. Da haka mata na iya yin wa'azi ga mata 'yan uwansu, kuma ta iya yin wa'azi ga mazaje waɗanda suke muharramanta, iyayenta, kannanta, yayyanta da sauransu. An gane ko? Domin ayar da ta yi magana akan umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna ta shafi maza, ta shafi mata. Wato cikin suratul Tauba, Ubangiji ta'ala ce wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar Wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allah azizun Hakim.
Na'am.
Wato mummunai maza da mummunai mata ɓangaren su masu taimakawa ɓangare ne, sashi masu taimakon sashi ne. Sannan sai Allah ya ambaci sifofin su. Na farko, ya amuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, dukansu suna umarni da kyakkyawa, suna hana mummuna. Sannan kuma na biyu, wa yuqimuna salata, suna tsayar da sallah. Sannan kuma na uku, wa yutuna zakata, suna bayar da zakka. Sannan kuma na huɗu, wa yuti'una Allah wa rasula, suna yin da'a ga Allah, suna yin da'a ga manzon tsira shugaban mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga waɗannan dukkanin su ayyuka ne na da'a waɗanda maza da mata sun yi tarayya a kansu.
Na'am.
Bayan da za a yi ka ware ka ce su yi sallah din tare, su yi zakka, kuma su bi Allah da manzansa, amma wajen wa'azi ko umarni da kyakkyawa ka ce wannan na maza ne kaɗai banda mata, bayan kuma aya da ta haɗa su gaba ɗaya ta ce wal mu'minuna wal mu'minatu, sannan sai ta faɗa ayyukan nasu, a ƙarshe kuma sai ta sake faɗin sakamakon su: wa'adallahu al mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanu min Allah akbar, zalika huwa al fawz al azim. Da haka wa'azi ya shafi maza, ya shafi mata. To ballantana kuma karantarwa, ita wannan min babi aula maka. Yadda namiji ke karantar da mazaje ya kuma karantar da mata in ta kama, to haka mace za ta iya karantar da mataye kuma ta karantar da mazaje in ta kama.
Na'am.
An fahimta ko? Babu wani karni da aka taɓa yi da aka samu wani shahararren malami wanda mata ba su karantar da shi ba.
To.
Ɗauki karnin farko, shine karnin sahabbai. Ali bin Abi Talib daga cikin khulafa'ur rashidun, idan ana maganar ilimi yana ciki. Daga cikin mashahuran waɗanda suka karantar da shi akwai mata guda huɗu.
To.
Ɗauki karnin tabi'ai, akwai Ibn Shihab az-Zuhri, limamin hadisi kenan a lokacin tabi'ai. Daga cikin malamansa da suka karantar da shi akwai mata. Ɗauko tabi'u tabi'i da lokacin sai Imam Malik ibn Anas, daga cikin malamansa akwai mashahuran mata guda biyu. Haka idan ka taho dukkan kowane karni har zuwa karnin yau, ba wani mashahurin malami da mace bata karantar da shi ba.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Akwai wanda mata 90 sun karantar da shi, akwai wanda ke da malamai 250, 80 daga cikinsu don mata ne sun karantar da shi. Shamsuddin Zahabi, wanda ake cewa bayan mutuwarsa ba a haifi irinsa ba a tsabagen harda, daga cikin malamansa akwai mata. Kuma shi da kansa yake cewa daga cikin takaicinsa a duniya akwai wata mashahuriyar mace a Egypt, a ƙasar Misra, wadda ta shahara da karantarwa. Ya ji labarinta, yake son ya samu falalar ya taɓa koyan hadisi a wajenta ko ya ɗauki ilimi a wajenta. Ya niƙo gari tun daga ƙasar Siriya, tun daga Sham, ya taho Misra dan neman ina zai ji ranar da take da majalisi ya je zauna ya ji karatunta. Yana shigowa Misra aka ce yau kwananta 10 da mutuwa.
Allahu.
Ya ce idan na tuno cikin hasara da na taɓa yi a fagen ilimi akwai wannan hasarar.
Na'am.
Hibatullahi Ibnu Asakir, babban malamin tarihin nan mai littafin nan, babban katin littafi mai suna Tarihu Dimashq, wato daga cikin malamansa akwai mata. Duk shahararrun malamai da zaka ɗauka akwai mata a ciki, akwai mata da suka karantar da su.
Na'am.
Ɗaliban Ummu na Aisha kan aba za su kididdigu ba cikin tabi'ai, su Zuhuri, su Tawus bin Kaisan al-Yamani, su wane ne, su wane. Tana zaune a gida ake ƙetare waɗansu sahabbai, a kwankwasa mata ƙofa, a yi mata sallama, a yi mata fatawa kan abin da waɗansu sahabban sun kasa ba da ansa.
Na'am.
Ina fata an fahimta. To kawai magana ce ta yayin da mace za ta karantar da mata yan uwanta, kaga baka da matsala. Amma idan za ta karantar da maza fa, to dole ta yi shiga ta kamala, ba shiga a buɗe ba, shiga ta mutunci a cikin hijabi, cikin sutura, irin sutura da ta dace a musulunci, suturar da ta dace a musulunci. To wannan shine kawai abin da ake buƙata.
Na'am.
Wannan mai tambayar yana cewa an samu wani yaro ne da mahaifiyarsa ta rasu, sai aka kawo shi wajen matarsa don ta shayar da shi, ita kuma tana da yarinya da take shayarwa. To sai aka ba su fatawar cewa ta ware mamanta na gefen dama ga ɗaya yaron, na gefen hagu kuma ga ɗaya yaron. To wannan ko da sun sha nonon juna, ko da sun sha nono tare, daga baya ba shi haramta don sun auri juna.
To.
Wannan fatawar ba ta gaske wace ba.
Gaskiya.
Haramci yana tambaya ne ta hanyar shan nonon kansa, sawa'un na dama aka sha ko na hagu aka sha, duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Ina fata an fahimta. Ko Ibn Hazm wanda yake da zahiriyanci, abin da ya ce shine Haramci yana tabbata ne in yaro ya tsotsi maman da kansa, amma idan matso masa aka yi a wani mazubi aka bashi, to bai zama haramun ba. Malamai kuma suka yi masa raddi, suka ce abin da ake kallo ginuwar naman jikin yaron a sakamakon shan maman wannan matar, sawa'un ya tsotsa ne da kansa, tatso masa aka yi, wani sirinji aka sa, ko ma me aka yi dai, wannan dai shi ake kallo. To ballantana kuma a ce gashi ya sha wai amma dan wannan na gefen dama ne, wannan na gefen hagu, wannan ba gaske ba ne ba. Wannan takarda ce aka rubuto daga wata tsangaya ta karatun Alkur'ani da ke Balori. Wanda ya rubuto takardan ya ce babban abin da yake neman alfarma daga gidan rediyo na Peace, cewa yadda suke sa tafsiri yanzu na karatun Alkur'ani na Malam Ja'afar, ko da azumi ya wuce, da Allah a rinka sa musu shi Lahadi Lahadi, ko a nemi wanda zai ɗauki nauyin karatun a rinka sa musu.
Na'am.
Ya ce haza wasalam daga Malam Yunusa ɗan Falmata a madadin jama'arsa, wato shi mai tsangayar kenan. Mun isar da takardarka zuwa ga gidan rediyo na Peace, ko mu ce zuwa ga al'ummar musulmi waɗanda su ne za su ɗauki nauyin karatu. Idan kuma an samu waɗanda suka ɗauki nauyi ɗin nan Lahadi Lahadi kafin nan, kafin Ramadan, sai mu ba ku labari insha Allah. To kaji ma ana sawa duk Lahadi Lahadi, Lahadi Lahadi ne ko Juma'a Juma'a, kaji ma ana sawa duk Juma'a Juma'a. Amma dai wannan baya hana idan wani ya ba da sponsorship a gidan rediyon za su karu, su ma su samu ƙwarin gwiwa tunda suna da bukatu masu yawa. Allah taimaka mana. Mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 60, wato ƙarshen faɗin Allah ta'ala: wa huwa allazi yatawaffakum bil layl wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma thumma ilayhi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Za mu tashi wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, wato aya ta 61.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ta yi yawa a baya.
هو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق، ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين.
Ubangiji ce wa huwal qahiru fawqa ibadi, shi Allah shine wanda yake da rinjaye akan bayinsa, ba abin da yafi ƙarfin shi, ba abin da ke gagararsa, yakan juya al'amura gwargwadon yadda ya so kuma hikimarsa ta zartas. Wa yursilu alaikum hafaza, kuma yakan turo muku masu tsare ku, masu kare ku. Lafazin hafaza jam'i ne na hafiz, kamar yadda akan ce alkataba ana nufin jam'i ne na alkatib. Wa yursilu alaikum hafaza, yakan turo muku mala'iku da suke gadin ku, suke kula da ku, ma'ana suke kididdigar ayyukan ku. Idan kun yi aiki na alkhairi su rubuta, haka idan kun yi kishiyar alkhairi shi ma su rubuta. Hatta idza jaa ahadakumul maut, haka al'amurra za su ci gaba da wanzuwa har ya zuwa lokacin da mutuwa za ta zake wa ɗayan ku. Tawaffathu rusuluna, to sai manzanninmu su karɓi ransa. Wahum la yufarritun, da ɗai ba sa yin jinkiri wajen aikin da aka ba su na karɓar ran wani. Thumma ruddu ila Allah maulahumul haq, sannan su mutane sai a maishe su zuwa ga Allah maulahumul haq, mamallakin su na gaske. Lafazin almaula yana nufin almalik, mamallaki. Sannan lafazin almaula yana nufin annasir, wato mai taimako. Sannan lafazin almaula wato a wani lokaci yana nufin ubangida. Sannan lafazin almaula yana nufin as-sayyid, shugaba. Thumma ruddu ila Allah, sai a maishe su ya zuwa ga Ubangiji maulahumul haq, wanda shine mamallakin su na gaske, mahalicin su, abin bauta a gare su. Ala, ku saurara ku ji, lahul hukmu, dukkan hukunci a hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. Hukunci na shari'a, ya ce a yi kaza a bar kaza, ya wajabta abu ko ya haramta shi, ya mustahabbantar ko kuma wato ya karhantar da shi, wannan hukuncin a hannun Allah yake. Sannan hukunci na wanda duniya take gudana a kai, saukar ruwan sama, wato fitowar tsirrai, ɗaukako ruwa ne da kaskancin wane, dukkan waɗannan hukunce-hukunce a hannun Allah subhanahu wa ta'ala suke shi kaɗai. Wa huwa asra'ul hasibin, shi Allah shine mafi gaggawar masu yin hisabi. Hisabin Ubangiji subhanahu wa ta'ala Yakan gudana ne cikin ɗan kankanin lokaci da mutane ba sa tsammani. An fahimta ko? To wani mala'iku ake nufi da Ubangiji ta'ala ce wa rusulu alaikum hafaza, Allah na turo muku mala'iku? Waɗansu malamai suka ce mala'ikun da ake nufi su ne waɗanda suke zuwa suna kula da mu don ƙididdigar ayyukanmu, kamar yadda na riga na gabatar. Allah ya ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Wato yana turo mala'iku gaba da ɗan adam da baya da shi, waɗanda suke kare shi da umarnin Ubangiji. Yahfazunahu, suke tsare shi. Abinda ake nufi tsarewa a nan, suke kula da ayyukansa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa walaqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa almutalaqqiyani an al-yamini wa an al-shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wato dama da mutum da hagu da shi da akwai mala'ika. Sannan babu wata kalma da dan adam zai furta face sai mala'ikun nan suna nan kuma suna jin me ya faɗa. Kamar kuma yadda ya ce wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Lalle tattare da ku akwai manyan mala'iku masu girma, masu mutunci, marubuta, suna sanin dukkan abin da kuke aikatawa. Amfanin aƙidar akwai mala'iku a tattare da ɗan adam, wato abin da wannan aƙida za ta gadar wa mutum shine jin kunyar mala'iku. Tunda an ce kiraman, manya ne, masu daraja ne, masu kima ne, sannan katibina, marubuta ne. Yanzu ko da wani babba cikin mutane zaka ji kunyar yin abin da bai dace ba a gaban shi. Sannan kuma bayan kasancewarsa babba sai aka ce marubuci ne, wanda duk abin da zaka yi yana maka ƙididdiga. Yanzu babu yanda za a yi mutum ya karya doka a gaban idan jami'an tsaro, galibi sai in ba idan su, dan saboda ya san idan ya karya za a kama shi kuma za a zartar da hukuncin da ya dace da shi a kansa. To shi yasa ake so dan adam ya ji cewa akwai mala'ikun Allah tattare da shi, akwai su a dama, akwai su a hagu, dare da rana. Duk abin da zaka faɗa na alkhairi kamar karatun Alkur'ani da wa'azi da zikiri da daddaɗan zance, ko mummunan zance kamar zage-zage da ashariya da yi da mutane da shiga cikin haƙƙinsu, duk abin da zaka faɗa suna ji kuma suna rubutawa. To kaga idan mutum ya san akwai wannan tattare da shi, za ga yana taka tsantsan cikin abin da zai faɗa, kuma yana bi sannu sannu cikin duk abin da zai aiwatar. Ba dukan kalmar da ta fito daga bakinsa bace zai faɗa, sai ya hanga ya hango cewa ba za ta gadar masa da mummunan sakamako ba. Wannan shine amfanin idan mutum ya riƙe wannan aqidan a cikin zuciyarsa. Sannan Ubangiji ta'ala ce hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna, manzanninmu za su ɗauki ransa. Don rusul jam'i ne na rasul, rasul wato manzo kenan. A nan sai Allah ya nuna wani adadi ne na mala'iku suke karɓar ran ɗan adam, amma a wani wuri sai Allah ya nuna mala'ika ɗaya ne. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Mai karɓar ranku shine mala'ikan mutuwa wanda aka wakilta a kanku. Kaga sai aka nuna mala'ika ɗaya. Sannan a wani wurin sai Allah ya nuna shi da kansa ne yake karɓar ran bayi. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ce shine wanda yake karɓar ran ɗan adam lokacin mutuwarsa, sannan kuma shine ke karɓar ran ɗan adam lokacin barci. Wato barci karamar mutuwa ce, mutuwa kuma ta zarere a jikin ɗan adam ita ce babbar mutuwa. To a kowane hali cikin halayen guda biyu, babbar mutuwa da karamar mutuwa, don Allah ne ke karɓar ran ɗan adam a wannan lokacin. To waɗannan ayoyi ba sa cin karo da juna. Abinda malamai suke faɗa don haɗa kan waɗannan ayoyi, mala'ika ɗaya ne ke karɓar rai, amma akwai adadi na mala'iku da suke raka shi lokacin da zai je karɓo rai. Sannan da shi wanda aka tura don karɓo rai ɗin da 'yan rakiyar, dukkaninsu ba sa yin hakan sai da umarnin Allah. Su aikinsu su zare rai ɗin a jikin ɗan adam, amma wa ke kaddarawa ɗan adam ɗin mutuwa ya zanto zare rai ɗin ya hana shi numfashi, ya hana shi motsi? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka idan an jingina abin zuwa ga Allah, dan kasancewar shine sahibul amri, sahibul qarar, shine wanda doka take hannunsa, shike umarni a yi. Idan an tura zuwa ga mala'ika, dan saboda shine mala'ikan mutuwan guda ɗaya. Idan an ce kuma mala'iku tawaffatu rusuluna, to dan kasance wasu 'yan rakiya ne. Manzo Allah kuma yayi bayani cikin hadisi, idan rai na mummuni ne, su waɗannan adadi na mala'iku za su rinka tatso shi a jikin ɗan adam a cikin sauƙi, a cikin hutu, ba tare da an wahalar da shi ba. Manzo Allah ya kwatanta cewa Kamar yadda ɗaya daga cikin ku yake zare sililin gashi daga cikin kwaɓaɓɓen gari. Akwai wahala wajen jan wannan gashin? To a irin wannan tsarin suke tatso rai daga jikin ɗan adam, har sai lokacin da ran ya zo fitowa. Idan ran mummuni ne, sai a lallashi ran: ukhruji ayyatuha an-nafsu at-tayyiba kanat fil jasad at-tayyib, ukhruji ila rauhin wa rihan wa rabbin ghairi ghadban. Za a ce fito ya wannan rai wadda take mai tsarki, rai mai daraja mai kima, wadda ta kasance a cikin jiki mai tsarki mai daraja mai kima, fito zuwa ga ni'imar ubangijinki, zuwa ga aljanna, zuwa ga ubangijin da ba zai fushi da ke ba. To a wannan lokacin ne sai shi ɗayan mala'ikan da ke karɓar rai ɗin sai ya ƙarasa, shi ne ya zaro rai ɗin daga jikin ɗan adam, sai ya sa a cikin wani mayani ko cikin wani tawul ko cikin wani abin da za a sa a tafi da ita. To haka amma idan ran kafiri ne shi kuma, wato mala'ikun da su zo da ƙarfi za su zaro ran daga jikin ɗan adam. Manzon Allah ya kwatanta kamar ka jika tinkiya, gashin tinkiya ka jika shi da ruwa, sannan sai ka samu matsefi kum ka ce za ka taje gashin, akwai sauƙi a cikin ko akwai wahala? To a irin wannan tsarin suke zare ran kafiri daga jikinsa, wato a rinƙa masa azaba tun kafin ran ya fita daga jikinsa. To sai dai wannan azaba da ake wa kafiri lokacin da za a rarrare ransa da ni'ima da ake wa mummuni lokacin da za a zare ransa, dukkaninsu umur ne gaibiya, al'amurra ne na gaibu. Yayin da yake jin daɗin, kai baka ganin alamar jin daɗin tattare da shi in mummuni ne. Yayin da yake shan wahalar, kai baka ganin alamar shan wahala a tattare da shi in kafiri ne. Kafiri zai iya zuwa mutuwa kaga kamar mai gyangyaɗi ba tare da kaga alamun jigata a tattare da shi ba. Wannan baya nuna cewa wai ya samu sauƙi, kila yana nan cikin wahala, sai dai kai baka gani. Ina fata an fahimta. Mummuni zai iya mutuwa cikin wahala har da jibin goshi, gumi na karyo masa a goshi, amma manzon Allah ya bayyana wannan ɗaya ce daga cikin alamomi na husnul khatima, cewa idan mummuni zai mutu yakan sha wahala a wajen mutuwa, ma'ana wahala a ganin ido amma ni'ima a gaibu. Amma kafiri kuma zai iya zantowa walwala a ganin ido amma kuma wahala a gaibu. Da haka azaba ta wato lokacin mutuwa ko ni'ima, sannan azaba ta cikin kabari ko kuma ni'ima ta cikin kabari, dukkan su umurin gaibiya, sai dai mutum ya yi imani da su gwargwadon yadda nassi ya tabbatar, amma baya iya hango su da ido, baya iya lalubawa ya ji da hannu. Wani al'amari ne sai dai ka sallama yadda shari'a ta faɗa maka. Ina fata an fahimta. Hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq, sai a mayar da su zuwa ga Allah ubangijin su na gaske, kamar yadda Allah ce hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat wa ruddu ila Allahi maulahumul haqq. Za a mayar da su zuwa ga ubangijin su na gaske, mamallakin su na gaske, wato Allah ta'ala. To cewa za a mayar da mutane zuwa ga mamallakin su na gaske, maulahum, magana ce da ta shafi mummunai kadai ko har waɗanda ba mummunai ba? A hakikanin gaskiya magana ce da ta shafi kowa da kowa, mummunai da waɗanda ba mummunai ba. Amma kuma a cikin suratu Muhammad Ubangiji ta'ala ce zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah shine maula din mummunai, amma su kafirai ba su da maula. To a nan wurin idan ka koma zuwa ga ma'anonin da muka faɗa sai ka gane ayoyin ba za su ci karo da juna ba. Abinda ake nufi da maula a cikin wannan aya, sun maruddu ila Allah maulahumul haqq hunalika tablu kullu nafsin ma aslafat wa ruddu ila Allah maulahumul haqq, ba shi ake nufi da kalimar maula a cikin ayar zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum ba. Ina fata an fahimta. Anan ana nufin maula mamallaki, abin bauta, Ubangiji mai halitta, shi ake nufi anan. Za a mayar da mutane zuwa ga mahaliccinsu, ubangijinsu, mamallakinsu. Amma abin da ake nufi da maula a cikin waccan aya, wato ainihin ta cikin suratu Muhammad, wato ana nufin annasir, mataimaki. To kaga Allah shine mataimakin mummunai, kafirai fa ba su da mataimaki. Shine ma'anar zalika bi anna Allah maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. سألت.
قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين.
قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Kul, ka ce da su, man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr, wane ne wanda yake cetonku, yake tsamar da ku, min zulumatil barri, daga cikin duhu duhu da kuke samun kanku a ciki na fako ko sarari, wato wajen teku, wal bahari, da kuma duhu da kuke samun kanku a ciki a cikin teku. Shine suka ce zulumatul barri, wannan yana nufin wahalhalu na rayuwa da dan adam ke samun kansa yayin da yake sarari ba a cikin teku ba. Amma zulumatul bahri, wato wahalhalu na rayuwa da dan adam ka iya samun kansa a cikin su yayin da yake cikin teku, a cikin jirgin ruwa, igiyar ruwa ta kada, wato ta yadda teku ya wato ya kada jirgin da ake ciki. Tashin hankalin da dan adam ke ciki su ne zulumat din, sawa'un kana zalika fil barri aw al bahri. Waɗansu malamai suka ce a zulumatul barri shine duhun dare da muke samun kanmu a ciki, da duhu kuma na girgije lokacin da hadiri ya taso, ko da rana ne sai ga ya rufe rana baka gani, ko iska ta taso, ko kuma idan an yi kusufi ta yadda an dishashe hasken rana, wannan shine zulumatul barri. Ko an dishashe hasken wata, duk zulumatul barri ne. Amma zulumatul bahari shine suka fassara shi da cewa kamar duhun dare lokacin da kake cikin teku, sannan ga duhu na igiyar ruwa lokacin da take yin tsiri da sauransu. A taƙaice dai nau'ika ne na wahalhalu da dan adam zai iya samun kansa ko dai lokacin da yake cikin teku ko kuma lokacin da yake cikin sarari. Kowane irin hali ka samu kanka, ba mai fitar da kai, ba mai tsamar da kai sai Allah. Dabaraka ba za ta iya kai ka gaci ba. Shine ma'anar man yunajjikum min zulumatil barri wal bahri tad'unahu, za ku ga kuna ta kiransa shi Ubangiji, tadarruan wa khufiya. At-tadarru, kuna masu bayyana kiran a sarari. Akan ce tadarra'a fulan, wato fulan ya tadarru'i, ana nufin idza azhara faqarahu wa hajatahu ila Allah, ga dukkan mutumin da ya bayyana da bukatuwarsa zuwa ga Allah, wato ya gabatar da bukatarsa a gaban Ubangiji a bayyane, jama'a sun ji, shine tadarruan. Wa khufiya, ko a ɓoye, wato mutum ya yi addu'a a sirrance. Addu'o'inku na bayyane da na sirrance dukkaninsu kuna kiran Allah ta'ala ne shi kadai. Kukan ce la in an jana min hadhihi, wallahi inda zai tsamar da mu daga cikin wannan musibar da muka samu kanmu a cikinta a yanzu, lanakunanna mina shakirin, lalle za mu kasance cikin masu godiya a gare shi, mu kadaita shi da ibada, ba za mu sanya masa abokin tarayya ba. Haka suka yi alwashi su mutanen Makka. Allah ce kul, ka ce da su, Allahu yunajjikum minha, Allah ne zai fitar da ku daga cikin ita wannan wahalar da kuka yi alwashi a yanzu, wa min kulli karbin, kuma Allah ne ke da ikon fitar da ku daga dukkan wata damuwa, daga dukkan wani tashin hankali. Summa antum tushrikun, sannan tare da haka sai ku je kuma kuna sanya masa kishiya, kuna sanya masa abokanan tarayya. Qul huwal qadiru ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum, ce da su shi Allah shine alqadiru, wanda yake da cikakken iko, ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum, a bisa ga turo muku da wata azaba daga gare shi. Wannan azabar kowace iri ce, sawa'un ya turo muku iska, guguwa mai ƙarfi kamar yadda turo ma'adawa, sawa'un zai turo muku wata musiba ne daga sama, Allah ne dai mai ikon ya aiko da azaba akan ku, min fawqikum, ku daga saman ku, aw min tahti arjulikum, ko daga kasan kafafuwanku, kamar a sa kasa ta yi girgiza da ko a yi girgizar kasa. Aw yalbisakum shiya'an, ko Ubangiji ta'ala ya garwaya ku, ya cakuɗa ku a matsayin ƙungiyoyi daban-daban, yan adawa da juna, masu faɗa da juna, imma da sunan addini ko da sunan kabilanci ko da sunan jam'iyyar siyasa ko da sunan gari ko tsakanin makiyaya da manoma, ku yi ta faɗa da juna. Yalbisakum shi'an, Allah mai iko ne akan ya jarrabe ku da wannan. Wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, ya ɗanɗana wa sashin ku musibar sashi, wato kudar sashi kenan, wahalar sashi. Yau waɗannan su samu wannan su karkashe su, su.
Ƙone gidajensu, su yi musu hasaran dukiya, su ma washe gari su faki idan su, su je su karkashe na kashewa, su kona na konawa, su lalata na lalatawa cikin dukiyoyi ko amfanin gona. Shine yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd. Ubangiji ta'ala mai iko ne akan wannan. Allah maɗaukaki ce unzur kaifa nusarrifu al-ayati, duba ka ga yadda muke sarrafa ayoyi cikin Alqur'ani mai girma, mu tsoratas wani lokacin, mu kwadaitar, mu kawo labari wani lokacin, mu buga misali, mu ambaci wuta wani lokacin, mu ambaci aljanna, mu kawo tarihi da kissa wani lokacin, mu shar'anta, mu yi umarni, mu yi hani. Shine tasriful ayat. Muna sarrafa ayoyi la'allahum yafqahun, ko sa samu su hankalta, su gane abin da ake so a faɗa musu na bin Allah da yin bauta a gare shi da kaɗaita shi da ibada shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare da a gare shi. Jabir dan Abdullahi ce lamma nazalat hadhihi al-aya, yayin da wannan aya ta sauka, qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ce a'udhu bi wajhik, ya Ubangiji ina neman tsarinka, ina sanya fuskarka ta zanto ita nake yin tawassuli dan ka kare mu daga wannan abin da kai mana barazana da shi, shine ka turo azaba daga saman mu. Kala Jabir ya ce da aka karasa abu na gaba, aw min tahti arjulikum, ko a kawo muku azaba daga kasan kafafunku. Kala sai manzon Allah sake cewa a'udhu bi wajhik, ya Ubangiji ina neman kariyarka da tsaronka. Aw yalbisakum shiya'an wa yudhika ba'dakum ba'sa ba'd, ko kuma a garwaya ku, a cakuɗa ku da juna, ku zanto ƙungiyoyi masu adawa da juna, wato kuna faɗa da juna, kuna karkashe juna. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce hadha aisar, to gara ma wannan ya dan fi sauƙi sauƙi. Wato cikin al'amura guda uku, ko dai ai mana azaba daga sama irin yadda aka yi tsawa ta halakar da Samudawa, wa akhadha allazina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin ka'an lam yaghnaw fiha, tsawa aka yi ta halakar da su. Ko a turo iska yadda aka halakar da Adawa, arsalna alaihim ar-riha al-aqim ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim, iska ta halakar da su, kaga duk daga sama ne. Maza Allah ya ce muna neman tsari, ya Ubangiji muna neman kariyarka. To sai aka koma azaba ta ƙasa, aw min tahti arjulikum, wato ainihin ko a halaka ku daga ƙarƙashin kafafuwanku, shine a sa ƙasa ta rufta da mutane kamar yadda aka wa Qaruna, fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min al-muntasirin. Kaga wannan ma wata musiba ce. Nan ma manzo Allah ya a'udhu bi wajhik, sai aka ce aw yalbisakum shiya'an wa yuzika ba'dakum ba'sa ba'd, ko a garwaya ku da juna, ku rinka yakar juna, kuna kashe juna. Sai manzo Allah ce to wannan da ya dan fi dama dama, idan abin a ce a zaba ne sai ɗaya ta faru, to gara a zaɓi na ƙarshen ya fi dama dama. Amma na farkon azaba ce amma, kowa zai mutu ne. Na biyun ita ma azaba ce amma, girgizar ƙasa za ta kashe kowa ne daga cikin ku, in dai an yi nufin hallakar da ku din da ita yadda aka yi nufin hallakar da Karuna da ita. Amma rikici na kabilanci ko na addini ko na gari ko na faɗa tsakanin makiyaya da manoma, to wannan ba kowa ke mutuwa a ciki ba, kaɗan ne suke mutuwa, waɗansu kuma za su zarce. Shi yasa manzo Allah ce to gara wannan ya ɗan fi dama dama. Wannan ke nuna a rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama game da al'ummarsa. Wani hadisin ya tabbata cikin Sahihi Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wata rana ya dawo daga Awali, hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas. Awali wata unguwa ce cikin unguwanni a da suna tana bayan garin Madina. Hatta idza marra bi masjidi Bani Muawiya, har sai da ya zo ya wuce ta masallacin Bani Muawiya, dakhala faraka'a fihi raka'ataini, sai manzo Allah ya shiga cikin masallacin ya salla raka'a biyu. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce wa sallaina ma'ahu, muka yi sallah tare da shi. Wa da'a rabbahu tawilan, yayi addu'a mai tsawo yana roƙon ubangijinsa. Summa sarafa ilaina, sannan sai ya juyo ya kalle mu. Faqala, ya ce da mu, sa'altu rabbi thalathan, na roƙi al'amurra na abubuwa guda uku. Fa atani ithnataini wa mana'ani wahida, sai Allah ya bani biyu ya hana ni ɗaya.
Sa'altu rabbi alla yuhlika ummati bis-sanati fa ataniha. Na roƙi Ubangiji na kar ya halakar da al'ummata ta hanyar fari, ta hanyar yunwa, a rasa abinci gaba ɗaya. Allah ya bani wannan. Da haka ko da an yi fari a nan garin, za ka samu a wannan shekarar a wani gari kuma ba a taɓa samun amfanin gona ba irin na wannan shekarar. Ko da an yi ƙarancin ruwa a wani yanki, a wani yanki za ka samu ba a yi ba. Amma a ce gaba ɗaya duniya an yi fari, al'umma ta tagayyara, manzo Allah ya roki Allah, Allah kuma ya bashi cewa ba za a yi hakan ba. Sai dai za a jarraba mutane a wani gari, a wata ƙasa, a wata jiha, a wani yanki. A yanzu kam ai akan yi ruwa a gari ɗaya ma, kaga wata unguwa an yi ruwa har yana gudana, wata unguwa ko yayyafi ba a yi ba. To manzon Allah ya roki Ubangiji wannan. Wa sa'altuhu alla yuhlika ummati bil gharq. Na roki Ubangiji na kar ya halakar da al'umma ta gaba ɗayanta ta hanyar ambaliyar ruwa, duniya gaba ɗayan ruwa ya mamaye ta. Fa a'taniha, sai Ubangiji ta'ala ya bani. Wa sa'altuhu alla yaj'ala ba'sahum bainahum fa mana'aniha. Na roƙi Ubangiji na ce to ya Ubangiji, ina roƙonka kar al'umma ta su rinka yaƙar juna, kar su rinka faɗa da juna, kar su rinka hasada wa juna, kar su rinka ƙoƙarin kashe juna. Sai Allah ya ce ba zan baka wannan ba. Waɗancan guda biyu duk an bashi, ba a bashi wannan ba. Shi yasa kake ganin gaba yawanci da hasada da ƙiyayya tsakankanin mutane ba ta yankewa. Sai dai a nan ana zaman lafiya, a wani wurin ba a zaman lafiya. Amma da wuya ka samu duniya ta tsaya cik ba ta cikin rikici. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Kaga shi ma ya shiga cikin fassarar aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din unzur kayfa nusarrifu al-ayati thumma hum yafqahun la'allahum yafqahun. A wani hadisin daban, riwayar Imam Muslim, daga Sauban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce manzon Allah ya ce Ubangiji ta'ala ya taro mun ƙasa gaba ɗaya, na ga mahudar rana da mafaɗarta. Malamai suka ce wannan lamari ne na gaibu, manzon Allah ya faɗa, dole ka gaskata shi. Shin wani tabaran hangen nesa aka bashi ya leko ya ga ƙarshen duniya daga yamma, ƙarshen ta daga gabas? Manzon Allah bai bayani ba. Shin duniyar ce aka jawo ta yadda zaka iya jawo tabarma ka ga saƙar da ke ƙarshe? Manzon Allah bai bayani ba. A'a, ɗaukan shi aka yi aka kai shi wajen, manzon Allah bai bayani ba. Ya dai ce lalle an nuna masa har sai da ya ga ƙarshen duniya daga yamma, ƙarshen ta daga gabas. Sannan aka ce da shi wa inna ummati sayablugu mulkuha ma zuwiya li minha. Yace an faɗa min al'ummata mulkin ta sai ya kai duk inda na hango. Shi yasa musulunci ya kai ƙarshen duniya daga yamma, ƙasar Andalus, Spain kenan. Daga nan ba sai teku ba, sai ka ƙetare teku ma ka shiga kuma daga nan kuma sai teku. Sannan kuma musulunci ya kai ƙarshen duniya daga gabas, wato ainihin daular mutanen Fasha, har ƙasar China, ƙasashen gabas masu nisa duk musulunci ya kai. Yace an faɗa min mulkin al'umma ta zai kai nan. Wa utitul kanzain al-ahmar wal abyad, an bani taska guda biyu, ja da kuma fara. Ja daga cikin taskoki wato zinari kenan, fara daga cikin taskoki azurfa kenan. Abinda wannan ke nufi, ana masa bishara da cewa al'ummarsa za su ci nasara akan daular Rumawa, dan su tattalin arzikinsu zinari ne, kuma za su ci nasara akan mutanen Fasha dan tattalin arzikinsu azurfa ne. Shine utisul kanzaini. Ya faɗi wannan tun lokacin ba wanda yake tsammanin hakan za ta faru. Wa inni sa'altu rabbi alla yuhlikaha bi sanatin amma. Na roki Ubangiji na kar ya halakar da al'ummata da fari, halakarwa ta gaba ɗaya. Wa alla yusallita alaihim aduwwan min suwa anfusihim, kar kuma ya halakar da ya ɗora abokin adawa a kansu, fa yastabihu baydatahum, ya halatta alfarmarsu, ya ci mutuncinsu, ya keta huruminsu. Wa inna rabbi qala ya Muhammad, da na yi wannan addu'a sai Ubangiji ya ce ya kai Muhammad, inni idza qadaytu qada'an fa innahu la yuraddu, in nazartar da wani al'amari fa babu yanda za a mayar da shi baya. Wa inni a'taituka li ummatika alla uhlikahum bi sanatin amma, na baka abin da ka roka na cewa kada a halakar da mutanenka ta hanyar fari. Wa alla usallita alaihim aduwwan min siwa anfusihim, na baka abin da ka roka kan cewa kada in ɗora abokin adawarsu a kansu, yastabihu baydatahum, ta yadda zai halatta hurumin su. Walau istama alaihim man bi aqtariha, ko da dukkan waɗanda ke ban ƙasa za su taru akan al'ummarka, na baka wannan, amma da sharadi. Da sharadi. Sharadin shine kada su su taimakawa kafirai.
Idan suka taimaka wa kafirai, to zan bai wa kafirai nasara a kansu. Amma in suka haɗe a waje ɗaya, duk kafiran duniya su haɗu wuri guda, ba za su iya cin galaba a kansu ba. Shi yasa a yau duk inda kafirai suke ba sa iya cin galaba a kanmu sai sun haɗa kai da 'yan uwanmu mummunai. Amerika ba ta shiga Afghanistan ba sai da ta samu goyon bayan dukkan ƙasashen musulmai. Daidai lokacin da ƙungiyar Taliban da ke mulki a Afghanistan, ƙasa huɗu ce kawai ta yadda da ita: Saudiya, Pakistan, Qatar da kuma Imarat, wato United Arab Emirates. Waɗannan su kaɗai ne ƙasashen da suka yadda da gwamnatin Afghanistan a wancan lokacin. Amma duk ƙasashen musulmi da ake da ƙungiyar ƙasashen musulmi guda 50 ba su yadda da su ba. Waɗannan guda hudun ma kafin Amerika ta shiga suka ce sun janye, sun shiga cikin ƙawancen Amerika. Sannan duk wata hanya da Amerika za ta bi ta shiga ta Afghanistan, da jagorancin intelligence ne na 'yan Pakistan. Su suka ba su bayanai na leƙen asiri. Ba su san Kabul ba, ba su san Kandahar ba, ba su san Mazar Sharif ba, ba su san dukkan garuruka na cikin Afghanistan ba. Dole sai da jagorancin sojojin Pakistan, da jagorancin 'yan leƙen asirin Pakistan, sannan sojojin Amerika suka iya shiga. Haka kuma gashi Amerika ba ta samu daman ta shiga Iraki ba sai da goyon bayan 'yan Iraƙin. A yau dukkan Shi'a na ƙasar Iraki suna tare da Amerika. Su suke shiga aikin police, su suke shiga aikin ɗan sanda, su ne gaba ɗaya jami'an gwamnatin riƙon ƙwarya, in ba tsiraran sunna da aka sa ba, irin waɗanda kawai dan a yi hoto da su a ce gwamnatin ƙasa ce gaba ɗaya. Duk waɗanda suke sojoji na Resistance Army ɗin nan gaba ɗayansu babu Shi'a a cikinsu, sawan a Fallujah, a Ramadi, dukkaninsu Ahlus Sunna ne. Ma'ana waɗanda ba sa aƙidar Shi'anci ne, dan aƙidar Shi'anci babu yaƙar kafirai a ciki, ana jiran sai ranar da Mahadi ya zo. Duk ɗan Shi'an da ya karanci Shi'a, ba wanda yake dakon Shi'a ba, ya san wannan. Dan a aƙidar Shi'anci sallar Juma'a ma babu sai ranar da Mahadi ya zo. Khomeini ne ya zo ya kawo juyin juya halin da ya ce a iya yin Juma'a ƙarƙashin wani theory da ya kawo a cikin Shi'anci wanda aka sa masa suna wato wilayatul faqihi, wato a rashin uwa ake uwar ɗaki. Kafin Mahadi ɗin ya zo a iya samun wani a madadinsa a yi Juma'a a ƙarƙashinsa, amma in ba haka ba ko Juma'a ba sa yi, suna jiran sai ranar da Mahadi ya bayyana. To amma duk da hakan da ya kawo wannan a cikin Tahrirul Wasila, sai ya ce da haka idan Juma'a ta zo, ko dai ka yi Juma'a, ko in ka ga dama ka ƙi yin Juma'a ka yi azahar, ko kuma in ka ga dama ka haɗa guda biyu, ka je ka yi Juma'a ɗin sannan ka zo gida kuma ka yi sallah azahar ihtiyatan, dan kar ka samu kanka cikin ruɗu. Dan idan ka yi Juma'a kaɗai kila akwai kayi ganganci ba a karɓa ba, amma kuma ijtihadin mu ya nuna ana iya yi, to amma kuma ijtihadi a iya yin kuskure. Da haka sai ce wal aula aljam'u bainahuma, ka je ka yi Juma'a ka dawo gida ka yi azhar. Abin nufi dai a nan gurin shine a ka'idar aqidar Shi'anci babu jihadi, kwata kwata babu shi. In kaga an daga tutar jihadi, to wannan ɗagawa ce ta siyasa dan a jawo hankalin mai saurare, amma ba dan gaske ba. To da haka a nan gurin abin da nake so in ce, abokanan adawan mu ba sa iya cin galaba akan mu sai sun bi ta kanmu. Amerika ba za ta iya shiga Iraki ba in ba dan goyon bayan Taki ba, da goyon bayan Saudiya, da goyon bayan Qatar, da goyon bayan Kuwait. Gaba ɗaya iyakar Kuwait a buɗe take ga Amerikawa su shiga su fita. Gaba ɗaya iyakar Jordan a buɗe take ga Amerikawa su shiga su fita. Sararin samaniyar Taki a buɗe yake ga Amerikawa su shiga su fita. Amma da haka ba za su iya cin galaba a kansu ba. Ta yaushe za su ɗauko jirgi daga can gurin su cika shi da bam ya zo ya jefa a nan gurin? Kafin ya zo wurin man shi ya ƙare saboda nisan. Amma sai sun yada zango a Kuwait za su tashi. Har suka zo kuma suka samu goyon bayan waɗansu 'yan Iraƙin da suka ba su daman su sauka, jiragen su suna sauka, har suka samu suka kare Saddam da sauransu. Wannan duk misalai ne. Babu yanda za a yi wanda ba musulmi bai ci galaba akan musulmi sai da goyon bayan musulmi. Sai an samu munafikin musulmi da ya ba shi haɗin kai. Amma in ba haka ba zai yiwu ba. Kaga ko da a siyasar ƙasar nan babu yanda za a yi wani wanda ba musulmi bai iya kafa gwamnati. A ɗauki demokaradiyya ɗin tsantsa, ba za su iya kafa gwamnati ba. Tunda hatta ƙididdigar da Amerika ta bayar ta 2002, in ba manta ba, suke cewa population na musulmi a Najeriya 65 ne zuwa 70%. Haka CIA na Amerika suka faɗa, wa shahida shahidun min ahliha kenan. Ma'ana sun yadda mun fi yawa, to muna 65%, me zai hana mu kafa gwamnati? To amma idan waɗansu daga cikin mu Suka ce dan kaza kaza kaza, dan kar ƙasar ta ware, a haɗe tsakanin kudu da arewa, kaza kaza, aka kawo wani munafunci da zantuka. Kaga sai a yi wani abu daban sabo wanda muke gani, kamar yadda yanzu muke jin raɗe-raɗin waɗansu marasa rashin sanin manufa suna ƙoƙarin wai wannan gwamnatin da ce kai ta zarci, a ci gaba a haka, a yi amendment ɗin constitution, shikenan, wato ainihin gwamnatin tarayya ta ci gaba, gwamnatoci a jihohi su ma su ci gaba. Wannan cin amanar al'umma ne, karya kashin bayan demokradiyya ne. Ko ba ku yi adalci ba ƙarƙashin Qur'ani da hadisi, sannan kuma kun kafircewa demokradiyya, to me kuke kenan? Ma'ana demokradiyyar kanta kun kafirce mata bayan kun bijirewa Allah da manzansa. Kaga ya zama shirme kenan. Wannan ya zama tufka da warwara kenan. Abinda muka ce, muna kallon kasawa ne da gwamnatin yanzu ta yi, ba dan dangantuwar shugaban gwamnatin zuwa ga wani addini ko ɓangare na ƙasa ba. Idan aka ce ka kwatanta tsakanin shugaban ƙasarmu da Nelson Mandela, wa ya fi kirki? Ai dukkaninsu arna ne, dukkaninsu ba musulmi ba ne. Ka kwatanta tsakanin shugaban ƙasarmu da Robert Mugabe, wa ya fi kirki? Ai dukkaninsu ba musulmi ba ne ba. Ka kwatanta tsakanin shugaban ƙasarmu da Julius Nyerere na Tanzania, wa ya fi kirki? Ai dukkaninsu ba musulmi ba ne ba. Ba ta muka yi shugaban ƙasar mu yayi koyi da Sarki Fahad ba, mun yi haka za a ce mun yi son kai. Koyi da wani sarki cikin sarakunan musulunci na yankin Khalij, yankin ƙasashen Gulf ba, ta muka yi koyi da Julius Nyerere, ya kwatanta adalci makamancin nashi, kishin kasa makamancin nashi, kishin kasa irin na Thabo Mbeki, kishin kasa irin na Nkrumah, kishin kasa irin na Jerry Rawlings, muka ce ya kwatanta. Haka kawai muka ce fa. Ka ƙarshen adalci kenan. Ba mu ce ya koyi Sarki Fahad, Umar al-Bashir na Sudan, ko kuma wani sarki, ko ya koyi Sardauna, ko ya koyi Tafawa Balewa, ko ya koyi Shehun Borno, ko Shehu sarkin musulmi na Sokoto, ba waɗanda muka ce ya koyi da su ba. In an ce mun yi, za a ce mun musulantar da gwamnati. Kada ta musuluntar, ta yi wancan tsarin mu gani.
Na'am.
A kwatanta gaskiya mu gani. To kaga wannan shine hakikanin adalci ga dukkan wanda ke so yawa Najeriya gata a matsayinta na Najeriya. Amma wallahi halin da ake ciki yanzu, tun da ake ba a taɓa samun kuɗi ba a Najeriya irin na wannan shekarun, kuma ba a taɓa shiga cikin halin kakanika ba irin na wannan shekarun. Ba wanda zai iya ba da ƙididdiga rayuka nawa aka yi hasara a waɗannan shekaru guda 5 na wannan gwamnatin farar hula a jamhuriya ta uku, a kudu da arewa. Ba wanda zai iya ba da ƙididdigar asarar rayukan da aka yi tsakanin musulmai da kirista. Ba wanda zai iya ba da ƙididdigar rayukan da aka yi. Ba wanda zai iya ba da alƙalumma na dukiya da aka kona, aka lalata, da kuma wanda ake tsammanin za a lalata, za a kona in wannan tsarin ya ci gaba da haka a cikin zalunci da rashin imani. Wannan magana ce ta gaskiya. Lokacin da kuke shugabanci, kada ka ɗauka Ubangiji Ta'ala ya baka shugabanci ne kawai don luxury, ka more. Kana mulkin jiha, kana chairman na local government. Billahi allazi la ilaha illa huwa, amana ce. Amanar da aka ɗora wa dutse da sammai da kassai suka kasa ɗauka, wa hamalaha al-insan, dan adam ya ce na ji na gani, ita ce ka ɗauka.
Na'am.
Kuma kana nan zaka tsaya a gaban Allah ranar tashin kiyama, ranar da babu kowa daga kai sai shi.
To.
Kuma za a tambaye ka me ka gabatar game da amana da aka ɗora maka. Wani ayyuka kai na raya ƙasa, wani ayyuka kai na wakiltar jama'a, shin kana wakiltar jama'ar ka ko kanka kake wakilta? Duk ra'ayin da zaka je da shi Abuja a matsayinka na sanata, a matsayinka na wakili na House of Representatives na tarayya, ko gwamnan jiha, lokacin da ka je ganawa da shugaban kasa, tsakaninka da Allah abin da ka je buƙatar ka ce ka faɗa taka ta kai kaɗai, ko buƙatar al'ummar da kake wa wakilci? Shin ka tuntuɓi mutane a constituency ɗinka kafin ka je Abuja cewa me zan je muku da shi, ko haka ka je ka sai da 'yancinsu, ka taka gadon bayan su, ka je Abuja ka karɓi kuɗi ka more, ka sai da 'yancinsu, kuma sai Allah ya ƙyale ka ya zura maka ido? Wallahi in kaga Allah ya ƙyale ka, ya ƙyale ka ne bisa ga ka'idar fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Jinkiri kawai Allah ya maka, amma ba ƙarfin sa ba. Da haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Gwamnoninmu, yan majalisar mu na tarayya, sanatocinmu, ya kamata duk su fahimci wannan matsala a matsayin gata muke musu, so muke mu da su mu gudu tare mu tsira tare. Amma ba daidai ba ne ba kana wakilin jama'a ka rinka ci da guminsu kuma ba ka wakiltar su ka gabatar da bukatunsu. Ba daidai ba ne ba wannan. Wannan cin amana jama'a ce. Ko manzo Allah ya bayyana ƙarar cikin hadisi cewa duk wanda ya shugabanci al'umma kuma ya ha'ince su, ba yanda za a yi shiga aljanna tare da su a ranar tashin kiyama. Haka ya bayyana cikin hadisi ingantacce.
Na'am.
To wannan hadisi ko shakka babu yana da razanarsuwa, yana da firgitarsuwa.
Cewa babu yanda za a yi waɗanda suke ba musulmi ba su ci galaba akan mu sai da goyon bayan mu. Matukar muka tsaya yau muka ce ba mu yadda ba, ba wai sai mun ɗauki takobi mun ce wai ayi jihadi fa, ayi yaƙi ba, a ayi dimokuraɗiyya ɗin kawai. In an yi zaɓe na gaske, mu ne za mu ci zaɓe tun da mu fi yawa. Idan an yi maguɗi kuma mutanenmu ne suka iya maguɗi, su waɗancan ba su iya ba. Wallahi duk gwamnatin da aka kafa a Najeriya, ko ta halal ko ta haram, to musulmi ne ya kafa ta. In ta halal ce ta fi sabilillahi da zaɓe da ƙuri'a da shiga layi, ya fi yawa. In kuma ta bala'in iya maguɗi ce, haka mutanenmu ne suka iya maguɗin. Ai ban tsammanin shugaban ƙasa ya san yadda aka yi aka tsara yadda ya zama shugaban ƙasa, kawai sai ganin sa ya a haka. Kuma danginsa ba su san yadda aka tsara ya zama shugaban ƙasa ba, sai ganin sa suka yi a haka. Kuma a karo na biyu ma tsarawa aka yi kawai, shi dai zartaswa yi. Tun daga primary election a cikin jam'iyya ma bai isa ya tsaya ba in ba dan mutanenmu ba. To kaga a nan gurin cin amanar ƙasar yana daga hannun mutanenmu. Wallahi ya kamata mu ji tsoron Allah. Dukkan su kuma wanda suke yin wannan, daga mai shekara 55 sai mai shekara 60 sai mai 65. Me ya rage maka yanzu? Me ya rage? Ka kai lokacin da shekarunka sun hau, shuganka ya hau, kitsanka ya hau, jininka ya hau, komai naka ya hau. Babu yanda za a yi idan abu guda uku suka hau tattare da ɗan adam su dawo su duka su sauko normal, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi in dai abu uku sun hau ba sa saukowa gaba ɗaya. Jini ya hau, kitsan mutum ya hau, shugan mutum ya hau, kuma su sauko gaba ɗaya normal, ba zai yiwu ba. Abokanan tafiya ne kawai, babu yadda ka iya. To me ya kamata ka yi? Sai ka tattara yana ka yana ka tattara komatsanka, ka ga me ka halifantar, me ka bari na baya a tarihi. Ba wai titi da za a rinka sa muku na munafunci da gwamnatoci suke sawa a bawa na titi, waye waye road, waye waye way, waye waye road a Abuja da Lagos, duk wannan shirme ne. Me ka kafa a cikin al'ummarka? Me ka gina, me ka kafa a cikin al'ummarka? Shine abin da mutum zai kalla. Saboda haka shugabanninmu, muna muku roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya dawo da ku kan tafarki, ku gane gaskiya ku bi ta. Amma a hakikanin gaskiya, inda kuka kai mu yanzu, kun sa mu ne cikin jirgin ruwan da ba zai kai mu gaci ba. Kuma wannan shine hakikanin abu na rashin kyautawa idan kuka tafi da mu a haka. Fatan mu Ubangiji subhanahu wata'ala ya ganar da su, ya shiryar da su, ya kimtsar da su, ya faɗakar da su cikin lokaci tun kafin lokaci ya kure. Ubangiji ta'ala ya ce wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'din unzur kayfa nusarrifu al-ayati la'allahum yafqahun. Sai Allah ce
وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون.
Wa kazzaba bihi qaumuka, mutanenka sun karyata wannan alqur'ani mai girma, wa huwa al-haqq, alhalin shine gaskiya. Qul, ka ce da su, lastu alaikum biwakil, ni kan ban zama wakili akan ku ba. Likulli naba'in mustaqar, kowane labari yana da lokacin faruwarsa. Ma'ana abin da duk Allah ya faɗa akwai lokacin faruwarsa. In ya ce kaza za ta faru, zai faru. In kaga bai faru ba, lokacin ne bai ba. Wa sawfa ta'lamun, da sannu za ku gane abin da ake faɗa muku ɗin nan cewa gaskiya ne.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
Ubangiji ce wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina, idan kaga waɗanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, wato suna sukan ayoyi na alqur'ani mai girma ko ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa a'rid anhum, tashi ka ba su wuri, ka kawar da kai ka ƙyale su, hatta yakhudu fi hadisin ghairi, har sai sun canja wani zancen da ba wancan ba, sun dawo zance na daidai, sannan ka zauna tare da su.
Wa in ma yunsiyannaka shaytan, amma inda a ce shaytan zai mantar da kai ka zauna tare da su kuma suna ci gaba da sukan ayoyi na Alqur'ani, hukunce hukunce tabbatattu cikin musulunci ta hanyar aya ko ta hanyar ingantaccen hadisi, suna sukan irin waɗannan, shaytan kuma ya mantar da kai, fala taq'udu ba'da dhikra ma alqawmi zalimin, to bayan ka riga ka tuna kar ka sake zama tare da azzalumai. Wa ma 'alal ladzina yattaquna min hisabihim min shay, waɗanda suke jin tsoron Ubangiji ba su da wani abu na hisabin waɗancan mutanen. Abin nufi, idan ka zauna tare da su kana cikin ana cikin zancen da kaji sun fara baraɓaɓiyar su, sai ka tashi ka bar wajen, to ba wani hisabin su da za a kama ka da shi dan ka riga ka tsira. Walakin sai dai zikira, idan mutum na zaune da su babu laifi ya zauna ya yi musu wa'azi, la'allahum yattaqun, ko sa daina abin da suke yi. Amma da idan kana zaune a waje sai mutum ka je na sukan Qur'ani ko hadisin manzo Allah ingantacce, to sai ka daga hannu ka gyara masa, sai abin nan da ka soka aya ce ta Alqur'ani, ba daidai ba ne. Abin nan da ka soka hadisi ne cikin Bukhari ko Muslim ko waninsa wanda bai dace kai haka ba, hukunci ne cikin hukunce hukuncen shari'ar musulunci. Wannan ne kawai zai baka lasisin zama tare da shi. In ko ka san ba za ka iya yin wannan ba, dan kana jin kunyarsa ko kana jin nauyinsa ko kana ganin yana da mabiya da sa iya sa a yi maka ba daidai ba, to a nan gurin sai ka tashi ka yi tafiyar ka, kar ma ka saurare shi. Shine wa imma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da dhikra ma alqawmi adh-dhalimin wa ma 'ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay walakin dhikra la'allahum yattaqun. Anan ya kamata mu tsaya. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.